Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Daɗi ya sa na yi nishaɗi, ka iya soyayya. Komi babu cikin raina, ƙaunar ka na samu tayo hanya.
Ke na gani a cikin soyayya.
Ni ma kai na gani a cikin soyayya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ta dawo kashi na 8. Ƙarar da Sumayya ta ƙwalla ne ya sa hankalin jama'ar da ke cikin supermarket ɗin, maza da mata. Kowa ya kallo gun don ganin abin da ke faruwa. A take Sumayya ta zube a ƙasa sume. Sadiq ya saki kwandon da ke hannunsa a ƙasa. Kayan ciki suka zube. Ya taho gurin matarsa Sumayya guje yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sumayya! Yana zuwa ya tallafo ta yana kiran sunanta. "Sumayya, Sumayya!" Amma ina, ko motsi ba ta yi. Don haka bai saurari komai ba. Ya cicciɓe ta sama ya yi waje da ita. Inda mutane suka tsaya cirko-cirko suna bin sa da kallo, yayin da wasu ke jajanta masa. A can asibiti kuwa yana kai ta aka karɓe ta, aka kuma shigar da ita ɗaki don ceto rayuwarta. Shi kuwa yana tsaye a waje yana faman kaiwa da komowa. Kana ganin sa zaka fahimci yana cikin tashin hankali ba kaɗan ba. Don haka babu abin da yake yi sai ambaton Allah. Lokaci guda kuma sai ya samu wani waje ya zauna, ya zuba tagumi yana tunanin halin da Sumayya ke ciki, da tunanin abin da ya same ta. Shin me ya faru da ita? Me ta gani ta fasa ƙara haka har ya jawo mata suma? Ya ajiyar zuciya domin ba shi da amsar tambayoyin. A gefe guda kuma sai tunanin tsohuwar matarsa Aisha ya faɗo masa. Ya tuna irin zafin kishin Aisha da irin son da take yi masa. Ya tuna wata rana da Sumayya da wata ƙawarsu mai suna Zainab suka kawo masa ziyara. A ranar Sadiq yana gida domin ranar ta kasance Asabar. Sumayya da Zainab suna falo suna kallo yayin da suka gama cin abincin ranar da Aisha ta dafa musu. Da yake tun kafin 11 safe suka zo, bayan an yi sallar azahar Sadiq ya shirya zai fita saboda zai je wata anguwa. Aisha ta kalle shi a yayin da suke cikin ɗaki ta ce, "Kai, Maire, ka ganka kuwa? Ka yi kyau fa har ka gaji." Yayi murmushi ya ce, "Ke kam ba kya rabo da ziga. To na ji kuma na gode." Ta ce, "Ai gaskiya na faɗa." Ya ce, "To na ji, yanzu dai mu je mu rakiya." Ta ce, "A'a, dakata. Ka san Sumayya da Zainab suna falo, don haka ban yarda su kalle min kai ba. Don haka bar na fara yin gaba sai ka fito." Sadiq ya yi dariya ya ce, "To sau nawa kuma za su ganni? Ba tun ɗazu sun riga da sun ganni ba tunda mun gaisa?" Ta ce, "Ai lokacin baka yi kwalliya ba, ni dai kawai ka bari sai na sa sun rufe idonsu tukunna sannan za ka fito." Ya sake yin dariya ya ce, "Ke kan baki da dama." Ya ɗauka da wasa take yi, don haka sai ya tsaya daga cikin ɗakin yayin da ita kuma ta fice. Kawai sai ya jiyo ta a falo tana faɗin, "To wallahi kowaccen ku ta rintsa idonta domin mijina zai fito, bana son ku kalle min shi, ballantana ku yaba kwalliyarsa." Zainab ta dube ta cikin mamaki ta ce, "Tabɗijan, lallai ma ki Aishar nan, to ai dai kuwa sai dai ki rufe mana ido, dan ba za mu rufe ba. Idan mun kalle shi mu ba kannansa ba ne?" Aisha ta dalla Zainab harara ta ce, "Zan yi wa idon duk wacce ta kalle min kwalliyar mijina a tile da garin barkono." Sumayya tana dariya ta ce, "Aisha, Allah ya sauwaƙe miki. Idan ma kika ce mu fita mu bar miki gidan sai ya fita ma dawo, ai ba laifi ba ne." Aisha ta ce, "Ni dai na ce ku rufe idonku." Ta kalli wajen ƙofa ta ce, "Mariya, ka fito." Ta kuwa tsare su, wai lallai sai sun rantse idonsu. Ta tafi ta sakalo hannunsa a nata, hannunta ɗaya kuma yana riƙe da makullin motarsa. Abin mamaki, Sumayya da Zainab sun mai da hankalinsu kan TV, ko inda Aisha suke ma ba su kalla ba, sai da suka zo dab da su, sai kuwa Zainab ta yi wuf ta ce, "Ya Sadiq, a dawo lafiya." Aisha na juyowa ta yi mata da kuwa ta ce, "Ungwanan ki na babbiya. Ba na ce kada wacce ta kalle min miji ba?" Sumayya da Zainab suka kwashe da dariya. Shi kansa Sadiq ɗin Aisha ta ba shi dariya. Suka nufi ƙofar fita daga falon. Sun je dab da fita Aisha ta waigo, tana waigowa suka haɗa ido da Zainab. Ta bi su da kallo ita da Sadiq ɗin. Aisha ta watsa wa Zainab harara tare da murguɗa mata baki. Ta nuno ta da yatsa ta ce, "Ke Zainab, sai na kwakule miki ido, munafuka kawai." Suka sake kwashewa da dariya. Sumai ta ce, "A dawo lafiya ya Sadiq." Suka fice yana amsawa. Ta raka shi gurin mota tana haɗe fuska. Ya ce, "To menene na haɗe fuskar kuma?" Cikin shagwaba ta ce, "Ba kai ne ka kula su Zainab ba? Ai wallahi za ta haɗu da ni ne. Sai na yi mata rashin mutunci." Dariya yayi ya ce, "Awo, wai dama da gaske kike? Ai na zata wasa ne.
To kin ga, ya haƙuri, saki fuskarki. Ya kwantar mata da hankali, ta yi murmushi, ya shiga mota ya tafi, tana ɗaga masa hannu. Sai da mai gadi ya mai da gate ɗin ya rufe, sannan ta dawo falo inda su Sumayya ke zaune. Tana shigowa suka hauyi mata dariya, ta ɗauki ɗaya daga cikin ƙananan filan da ke kan kujera a falon, ta jefi Zainab da shi tana faɗin, "'Yar sa ido kawai. Sai na tsokale miki ido idan kika ƙara yi wa Sadiq ɗina kallon ƙwarilla." Zainab ta tashi a guje ta koma bayan Sumayya suna dariya. Haka dai Aisha take ko kannanta mata su Nabila da Husna idan suka zo gidan, to idan suka cika kallon Sadiq yanzu nan zaka ji tana cewa su koma ɗaki su bar mata falo. Idan kuwa suka fita anguwa ita da shi, to da zarar wata ta kalle shi ta dinga tsine mata kenan. Har sai da ta kai wata rana ya nuna mata fushinsa akan hakan. To da dai ya fuskanci haka take tana da zafin kishi musamman a kansa, sai ya haƙura ya ƙyale ta yana yi mata addu'a. Domin wata rana har marin wata budurwa ta yi akan ta yi wa Sadiq ɗin murmushi lokacin da suka shiga kantin sayar da takalma. Da ƙyar Sadiq ya kashe wutar rigimar. Sadiq ya yi sauri ya ɗago kansa daga tunanin da yake yi, wanda hakan ya faru ne sakamakon kiran sunansa da wata likita ta yi, inda ta ce, "Malam, kai ne Barista Sadiq?" Ya yi maza ya ce, "Eh, ni ne madam, yaya Sumayyan take, ta tashi ne?" Ya miƙe tsaye da sauri ta ce, "Kwantar da hankalinka, ta dawo hayyacinta kuma za ka iya ganin ta ma." A kunce ya same ta akan gado an saka mata ledar ruwa, idanuwanta buɗe tana kallon silin ɗin ɗakin. Ya isa gefen gadon ya zauna tare da saka tafin hannunsa a cikin nata. Ta ƙura masa ido kamar tana so ta shaida inda ta san shi. Ya ce, "Sannu my love, ina fata dai baki ji wani ciwo a jikinki ba." Ta kasa magana, kallonsa dai kawai take yi. Ya ce, "Sumayya ta, me ya faru? Me kika gani yasa kika firgita har ya jawo kin faɗi kin suma?" Yanzu ma kasa magana ta yi, sai ganin hawaye yayi sun biyo kuncinta. Ya ce, "Yi haƙuri, kada ki yi kuka kin ji." A nan ta faɗa masa abin da ya faru. Sadiq ya yi shiru tare da sunkuyar da kansa ƙasa. Can Sumayya ta ce, "Yaya Sadiq, ka taimake ni ka ceci rayuwata. Na faɗa maka rayuwata tana cikin hatsari. Domin matar Aisha ba za ta rabu da ni ba. Muddin ina tare da kai, duk inda na yi sai ta bi ni. Ina tsoron kada ta zautar da ni, ko ma ta yi sanadin rasa raina." Hawaye ya ci gaba da yi mata sintiri a kumatu. Hankalin Sadiq ya ƙara tashi matuƙa. Cikin muryarsa mai alamun karaya ya ce, "Ki yi haƙuri Sumayya, gaskiya ba na jin zan iya rabuwa da ke. Babu wata ‘ya da nake fatan na rayu da ita har abada face ke, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah komai zai wuce. Na yi miki alƙawarin zan yi dukan abin da zan yi don na kawo ƙarshen wannan al'amari." Haka dai ya ci gaba da kwantar mata da hankali tare da share mata hawaye. Sai da yamma sannan aka sallame su, ya ɗauke ta suka nufi gida. Suna zuwa ya kira ƙanwarsa Ruma, ya ce ta ɗebo kayanta ta taho gidansa. Ba jimawa sai ga Ruma ta ƙaraso, ganin Ruma ɗin ya sa Sumayya ta ji daɗi yaranta, don haka sai hankalinta ya ƙara kwanciya. A nan ya shaida wa Ruma cewa za ta zauna a gidansa na ɗan lokaci, ya nuna mata cewar Sumayya ba ta jin daɗi. A nan ne Ruma ke wa Sumayya tsiya da cewa, "Anti Sumayya, ko dai mun samu ƙaruwa ne?" Sumayya ta harare ta cikin wasa ta ce, "Ba na son rashin kunya." Ruma ta saki dariya, "To anti, menene a ciki? Ai hakan muke fata." Sumayya ta ce, "Ba za ki shiru ba ko?" Ruma ta rufe baki da hannunta tana dariya. To bayan kwana 2 da dawowar Ruma gidan yayan nata Sadiq, Sumayya tana ɗaki tana barci da safe bayan fitar Sadiq zuwa ofis, yayin da ita kuma Ruma take falo tana kallo. Sai ta ji an zo an wuce ta gabanta har ana bal da kafarta, kuma ita bata ga kowa ba. Can kuma sai ta ga ana canja tasha a jikin TV ɗin, ga kuma remote ɗin a aje kusa da ita. Can kuma sai ta ji an kyalkyale da dariya har da shewa, sannan aka shafi kumatunta. Ai tuni ta miƙe a guje ta rantuma ɗakinta ta rufe ƙofa gamgam. Mai sauraro, bari na dakata a nan dan na huta. Sai ka biyo ni a cikin kashi na 8 domin jin abin da zai faru.
In na taso to zan fara.